الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, a yau muna 17 ne ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda kuma ya daidai da 17 ga watan ɗaya na shekarar Turawa, shekara ta 2025 miladiyya kenan. Ci gaba da gabatar da wannan muhimmin darasi mai albarka na fassara ma'anonin Alƙur'ani mai girma a bisa daidai gwargwadon fahimta a wannan majalisi mai albarka na Masjidul Qur'an, wadda yake makarantar Uthman bin Affan litahfizul Qur'an, wacce take a garin Darai a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa. Satin da ya gabata mun tsaya muna nan a cikin Suratul Nisa'i, kuma mun tsaya ne a aya ta 126. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 127. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa yastaftunaka fin nisa'i. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويستفتونك في النساء، قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن، اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن، وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط. وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa yastaftunaka fin nisa, ma'ana wa yas'alunaka fi sha'anin nisa. Sannan kuma za su ke tambayar ka dangane da sha'anin mata, menene hukuncinsu? Sai Allah madaukakin sarki ya ce qulillahu, ka gaya musu Allahu yuftiku. Ai Allah subhanahu wata'ala ya gama ba ku amsa fihinna dangane da sha'anin su mata tun lokacin da ya ce wa atuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin. Sannan kuma da ya ce walan wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama, ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Sannan kuma ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Sannan kuma ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hazzil unsayin. To kaga an yi bayanin hukuncin su ma. Shi ne ya ce qulillahu yuftikum fihinna, ka gaya musu cewa Allah ai ya ba ku labari dangane da hukunce hukuncen su, wa ma yutla alaikum fil kitab, da kuma abin da aka karanta muku a cikin Alƙur'ani mai girma fi yatama, dangane da Mata waɗanda fi yataman nisa, mata waɗanda suke marayu, allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, waɗanda ba kwa ba su abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta a ba su, wa targhabuna an tankihuhunna, sannan kuma gashi kuna wato kwaɗayin ku aure su. Wal mustadafina min al wildan, sannan kuma Allah madaukakin sarki ya yi bayanin yanda za a baiwa masu rauni daga cikin yara su ma ba su haƙƙin su. Wa an taqumu lil yatama bil qisti, sannan kuma Allah dai ya gaya muku yadda za ku yi wa marayu su ma a yi musu adalci. Allah ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah kana bihi alima, Allah subhanahu wata'ala masani ne dangane da wannan abu. A to wannan aya musamman tsakiyarta, kamar inda aka ce a fil kitabi fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna, wato dangane da matan da ba a ba su haƙƙinsu wadda Allah ya wajabta a gare su, shine aya ta sauka ne akan mutanen da suke da amana, aka Allah ya ɗora musu amana ta mata waɗanda suke marayu. Marayu ne Allah ya mallaka musu dukiya, su kuma suna so su aure su, ba don kuma ba shine don su mallaki wannan dukiyar. Kuma suka aure su sai su hana su wannan dukiyar tasu, ko kuma su hana su haƙƙinsu na aure saboda su marayu ne ba su da gata. Irin auren marar gatan nan, mutum ya auri mace saboda ya gabata da gata ya walakanta ta, ko kuma ya aure ta idan ya ga tana da dukiya, ba ita yake so ba, dukiyar yake so, sai ya aure ta dan ya gaji dukiyarta. Wani kuma Allah ne zai ɗora masa amana ya riƙe ta a matsayinta na ƴa mace, to amma shi baya son ta, bata yi masa ba, amma kuma ga dukiyarta a gunsa, sai ya aurar da ita ya riƙe kuma dukiyar tata dan ya ci gaba da azabtar da ita. To sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma yutla alaikum fil kitabi, Allah madaukakin sarki ya gaya muku a cikin Alqur'ani, fi yataman nisa'i allati la tu'tunahunna ujurahunna, dangane da sha'anin matan da ba kwa ba su haƙoƙinsu da Allah ya wajabta a kansu, wa targabuna an tankihuhunna, sannan kuma gashi kuna so ku aure su. Saboda haka duk wacce ka san ba za ka ba ta haƙƙinta ba kenan kar ka aure ta. Sannan in ka san ba ka san ta, nan ma kar ka aure ta. Dole sai an samu waɗannan abubuwa. Kana son ta tsakani da Allah, ba wani abu na ta kake so ba, dukiyarta da kuma kyanta. A ka tabbatar da cewa za ka aure ta ne saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya aure a matsayinsa na ibada, ba daga baya idan ka aure ta ka wulaƙanta ta ba. Wadda Allah ya ce wal mustadafina min al wulidan, sannan kuma Allah ya gaya muku hukuncin raunana daga cikin yara. Saboda a da a jahiliya mata ba a ba su gado, da su da ƙananan yara. Da duk wani haka an ba shi gado sai wanda yake maji ƙarfi ne, sai wanda yake zai iya yin noma, sannan kuma zai iya ɗaukar takobi ya tafi yaƙi, shine za a ba shi gado. Daga nan sai Allah madaukakin sarki ya zo ya ce kowa sai an ba shi haƙƙinsa. Kowanne inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, Allah ya baiwa kowanne ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa an taqumu lil yatama bil qisti, sannan kuma ku tsayu wajen yi wa marayu su ma adalci, kada ku kaci dukiyarsu. Shine Allah a baya a cikin suratul Baqara ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim, suratul Nisa kenan wajen UC, innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Shine jiya wani arama yana ba mu labarin wani malami, ina tunanin wai jifansa aka yi, arama ne aka jefe. In dai ka zo ka ce wa sayaslawna sa'ira, shi ne shi ka baro aiki. Eh, ya karance maka UC har wala kum nisfu. Kawai in dai ka ce wa sayaslawna sa'ira, shi kenan zai ce to fa ka baro aiki. Eh, ya karance ma UC gaba ɗayanta har su wala kum nisfu tukun zai gama ma tas. Har yara ma suka dawo suke ta tsokanarsa, kowa ma duk yaran gari suka san wa sayaslawna sa'ira. Kawai daga an gani ana faɗa, yana gama wani ma ya faɗa ca zai ce an baro aiki. Sai kuma abin mamaki, wai ko lamar abinci ce da ko zai sa a baki kace wa sayaslawna sa'ira, fasa cin abincin zai yi. Ya ce ka baro aiki. Eh, ya raba gado. Wa an taqumu lil yatama bil qisti, marayu su ma ai musu adalci.
Kada a mallake musu dukiyarsu, kada a gaje ta a ƙi ba su, ma'ana a ba su haƙƙinsu. Duk wanda ya ci dukiyar maraya ba komai ya ci ba a cikinsa, wuta ce tsaba ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alkhairi, fa inna Allah kana bihi alima. Allah subhanahu wataala yana sane da shi. Ne malam ya ce a tahayyijan ala fi'il alkhairat, ma'ana Allah madaukakin sarki ya kwadaitar da mu wajen aikata alkhairi wa imtisalal awamiri, sannan kuma mu tsayu akan umarni. Wa inna Allah azza wa jalla alimun bi jami'i zalika, saboda shi Allah subhanahu wataala yana sane da dukkaninsu alkhairan da ka aikata, Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Wa sayajza alaihi aw farral jaza wa atamma, sannan kuma da sannu Allah zai wa mutum sakamako, cikakken sakamako. A gaba sai Allah subhanahu wataala ce wa in imra'atun khafat.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا، والصلح خير، وأحضرت الأنفس الشح، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan. Idan mace ta ji tsoron fitina ko takurawa ko kuntatawa ta ɓangaren mijinta, au i'radan, ko kuma ta ji tsoron ya kau da kai daga gare ta ya ƙi kula ta, Allah subhanahu wa ta'ala ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi a gare su tsakanin shi da ita su zauna su yi sulhu. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa sulhu khair, hi wannan sulhun hi ne mafi alkhairi, ma'ana khairun min at-tafriq kenan. Idan an samu matsala tsakanin mace da namiji, to babban abin da aka fi buƙata shine a zauna tsakanin shi da ita a yi sulhu. Ma'ana a nan wannan aya abin da take nufi shine, ko kuma asalin dalilin saukata, aka ce Saudat bintu Zam'a radiyallahu anha ɗaya ce daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma dattijuwa ce, Ummul masakina kenan ake ce mata, uwar miskinai. Ita al'adar ta kawai takan yi abinci ta ajiye, duk wani marar ƙarfi wanda baya iya ci da kansa ya zo ta bashi abinci ya ci ya tafi kawai. To ita ce lokacin da ta tsufa sai ta tunanin kada Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ga ta tsufa ya kauda kai daga gare ta, ya ke kin biyan ta haƙƙinta. Sai ta ce to ya Rasulullah, laqad kaburat sunni, ma'ana shekaru na sun ja, na girma sosai, na tsufa, amma ni ba na so in rabu tare da kai, saboda haka na yafe haƙƙina, na baiwa Aisha. Duk kwana na idan ya zagayo to a je a yi wa Nana Aisha. Shi ne ta nemi sulhu. Ita a ittifaƙinta tana tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ta tsufa zai ce to tunda da yake kin tsufa na sake ki. Haka ta tunani, wadda kuma Annabi ba zai hakan ba. Amma ita ta yi wa kanta wannan tunanin, ta ga maslaha ta ita ta ci gaba da zama a matsayinta na matar Annabi ya fi a ce yau gahi Kafin annabi ya bar duniya sai da ya sake ta. Ita ba ta so ta fita daga layin ummahatul mu'minina. Da ta yi haka kuma shikenan annabi ya yarda. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da aya ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan. Idan mace tana tsoron wato bijirewa daga mijinta, ya ki kula ta, ya maida ita saniyar ware, aw iradan, ko kuma ya kauda kai daga gare ta, to an yi sulha bainahuma sulha, sai su yi sulhu tsakankanin su, cikakken sulhu, a tsaya a kyakkyawar magana. Wa sulhu khair, kuma sulhun shine mafi alkhairi akan wannan rabuwar. Saboda da ta mutu a matsayin ba matar annabi, gwara ta rasu tana nan a matar annabinta a matsayinta na uwar muminai. To a wata farar kuma an ce wani ne daga cikin sahabbai na annabi sallallahu alaihi wasallam ya iyo aure. Da yawan nan auren sai yake fifita amaryar akan uwar gidan. Sai ita wannan uwar gidan ta ce ba za ta iya jurewa ba da irin wannan fifita ta da yake, sai ya sake ta saki ɗaya. Bayan ta je ta zauna a gida, nan aka sake daidaitawa, nan ma da ya dawo bai daina halinsa ba, ya ci gaba da fifita waccan ɗayar. Nan ma rigima ta kaure, aka sake yin saki na biyu kenan. Nan ma daga wannan saki na biyu sai aka dawo, amma da bai daina ba. Ta ya zo za ta furfurta, sai ya ce mata, to kin ga wannan sakin da za in dai aka sake ka da aka sake saki, to shikenan fa babu damar dawowa. Saboda haka ko dai ki tsaya ki yi haƙuri da irin yadda nake fifita waccan a kanki, ko kuma idan muka rabu mun rabu kenan. To shine ta tsaya ta ce, to mu zo mu yi sulhu da kai, duk abin da zai biyo baya na fifitawa da za a yi wa ‘yar abokiyar zama ta, to shi kenan ni na yafe, a zo a yi sulhu. To shi ne Allah madaukakin sarki ya saukar da aya ya ce wa sulhu khair. Wannan sulhun shi ya fi alkhairi akan arabu din, gwara ma ta sayar da wani ɓangare na haƙƙinta da a ce su rabu din. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa uhdiratil anfusush shuh. Ita rai ana bujiro mata da rowarta. Kamar yadda na faɗa ɗazu na ce a ɗabi'ar ɗan adam yana da ɗabi'a ta rowa, in ya samu kar ya bayar. To a nan Allah ya ce wa uhdiratil anfusush shuhha. Yasa Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda ya yaƙi rowa, idan aka ce fa rowa, ita shuhha ta fi al-bukhulu. Bukhul shine asalin rowa, kuma shuhha rowar rowa kenan. Shi abin da ake nufi da bakhilun, marowaci, shine in dai ka bashi to shi ma zai baka, amma baka bashi ba zai baka ba. Shi ne bakhilun kenan. Shi kuma mai shuhha shi ne wanda shi yana so ka bashi, amma fa shi ba ma so ya baka, kuma ko ka bashi ba zai baka ba. To wannan shi ne wanda yake da cuta ta ashuha. Shi ne Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce wa uhdiratil anfusush shuh. Ana bujiro da rai rowarta. Ma'ana ɗan adam yakan tsinci kansa a matsayin cikakken marowaci tatacce, saboda haka sai an bi a hankali. Allah subhanahu wataala ya ce wa in tuhsinu wa tattaqu, amma idan kuka kyautata kuma kuka ji tsoron Allah subhanahu wataala, kuka daina fifita matanku akan sauran, kuka daina fifita matarka akan ƴar uwarta, abokiyar zamanta kenan, to fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah madaukakin sarki ya kasance mai baka labari ne kuma mai baku labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Ma'ana abin da Allah ya fi so ka daidaita tsakankanin su, kowace ka ba ta haƙƙinta ba tare da ka wato cuci kowa ba. Sai Allah subhanahu wataala bayan yayi haka sai ya sake baiwa maza ƙofa, sai ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Yace har abada ba za ku taɓa iya daidaita tsakankanin matanku ba, koda kuna kwaɗayin hakan, a ce ka daidaita su. Kawai dai Za a zauna ne, amma kaga 100% yadda kake son waccan haka kake son waccan baya taɓa yiwuwa. Saboda haka kawai mata in suka haɗu suka zama su biyu, to kawai su ɗau haƙuri. Ɗaya dole sai ta ɗau haƙuri. To amma babban abin da ake buƙata, wannan bambancin ko kuma wannan daidaituwar a zuciyarka ne, a zuciyarka yake. Ba a so namiji yake fito da shi ɓaro-ɓaro a fili. Kawai a zuciyarka dai baka saka daidaita kowa yadda kake son wancan haka kake son wannan ba. Allah ya ce ba za ma mu iya hakan ba. Saboda haka inda mata suka haɗa haƙƙi na farko ya zama wajibi dama gurin kwana ɗaki. Yadda waccan take da kyakkyawan ɗaki, wannan ma ya zamto ɗakinta mai kyau ne. Yadda za ka baiwa waccan abinci ta ci ta ƙoshi, wannan ma a ba ta ci ta ƙoshi. Yadda za ka raba kwana a ɗakin waccan kwana 2 za ka yi, waccan ma kwana 2 za ka yi. Waɗannan manya-manyan haƙƙin, yadda waccan ba ta da lafiya za ka nema mata magani, haka wannan ma in ta kwanta rashin lafiya za ka nema mata magani. Waɗannan manya-manyan haƙƙoƙin to su ne suka dole ne sai ka daidaita matanka. Amma akwai waɗansu ƙananan haƙƙoƙi waɗanda mu matanmu na Hausawa su ne suka ɗora kansu, wanda ba Allah ne ya wajabta ba. Kaga mu a ƙasar Hausa, a inda ba a zaman lafiya, wai su mata a tasu fatawar haramun ne in kana ɗakin wata ma kai magana da wata a wasu kishiyoyin da suke zaune. Su kawai in dai kana ɗakin wance to ba za ka ce ba za ka yi magana da wata ba. Kuma wai ko ɗakin wata ma ba za ka leƙa ba a jahiliyarsu ba. Ba za ka ɗauki kayan wannan ka yi amfani da shi ba, ai ba a ɗakin ta kake ba. Shikenan duk ran da baka ɗakin waccan sai dai kai gun kawai ta zama abokiyar gabarka. Kana yi mata magana to shikenan kuma rigima ta tashi faɗa. Haka waɗansu matan suke zamantakewar aurensu, wadda kuma ba zamantakewa ce ta arziki ba wannan. Sannan akwai wacce ita kawai sa ido za ta yi in kana ɗakin ta, wataƙila lokacin da kake ɗakin waccan kana cikin walwala da farin ciki, wani abun ya faranta maka, za ka yi farin ciki, za ku yi zance da ita, ku yi wasa da dariya. To kuma lokacin da ka dawo ɗakin wannan an samu matsala, wataƙila ko wani abu ya ɗan ɓata maka rai ko baka da sisi ma wataƙila, to sai kai gum. To wai dole so take wai yadda kai walwala da dariya a can, wai ita ma in ka zo ka kai mata dariya, sai ka ce mahaukaci. Kawai ka daƙaye haƙori ka dinga dariya kuma ba abin da aka yi ma. To saboda haka yanayi ne yake nunawa. Sannan a cikin mata sun kasu daban-daban. Akwai matar da ita har abada ba ta iya zama bakinta tsugun, tana da salo na daban-daban yadda za ta baka labarin har ma kai dariya. Tana da salo da za ta faranta ma, ita kuma waccan gumce. To kaga ba zai yiwu da wacce za ta yi gum da wacce za ta yi ma walwala kuma ka zo ka ita waccan ta yi hiru kawai sai ka wangame baki a ɗakin ta ka dinga rafka dariya. Wannan kuma ta yi ma kuma sai ka yi gum, ai kaga ba zai yiwu ba. To saboda haka wannan ba wajibi ba ne ba. Sannan wajen harkar kyautatawa ta musamman, za ka samu idan mutum yana da mace sama da ɗaya, to akwai sai ka samu akwai wacce tafi kyautata masa. Na farko akwai wacce take masa wani aiki na musamman. To wannan idan ya yi mata wata sakayya ta musamman wacce take baya daga cikin haƙƙoƙi na aure, wannan ra'ayin kansa ne, to dan ya mata zai iya mata kyauta ma ba tare da yayi waccan ba, kuma bai saba wa Allah ba. Sai dai kuma ya saba wa zamantakewa, za a iya samun ƙarancin zaman lafiya kuma nan ma za a yi rikici, amma a shari'ance bai saba ba.
Ihsani.
Yawwa, ihsani. Ai Allah da kansa ma ya ce lillazina ahsanu alhusna, ya ce wa ziyada. Duk wanda ya kyautata to shi ma a kyautata masa har ma a ƙara mar. Saboda haka ba zai yiwu ba akwai wacce tafi kyautata maka a cikin matanka, tana maka abubuwa masu muhimmanci. To kai ma idan wani abun ya taso za ka iya kyautata mata, wadda kuma ita waccan wacce bata yi ma ba, ba lallai ne kai mata ba, to a nan Allah ma ba zai kama ka ba. Sai dai kuma watakila zai wahala a samu cikakken zaman lafiya. Sai dai a rurrufa wata ta ci albarkacin wata in kana da cikakken adalci nan ma. Wannan ta kyautata maka sama da wannan, to wannan ɗin ta ci albarkacin wancan, in za ka yi abin sai ka yi gaba ɗaya, to shi ne za a samu zaman lafiya. Wadda yawanci kaso 99 cikin 100 In kaga ana samun matsaloli a gidajen aure waɗanda ya wuce zaman mace ɗaya ya koma biyu zuwa uku, to kaso 99 na matsalar mijin yake fara asasa ta. Saboda ana samun maza masu nuna bambanci a fili, da nuna kawai a fili wance nake so kawai. Akwai wacce ita ake so da ita da 'ya'yanta, duk abin da za a yi ita kaɗai za a yi wa da ita da 'ya'yanta. In ba a yi abinci ba, sai a ware wata a ce ita za a bai kuɗin abinci daga ita sai 'ya'yanta, ita kuma waccan ta je ta nemo. Haka ake. In ba ta da lafiya sai dai ta je ta nemo kanta magani, ita kuma wannan dandanan duk inda magani yake za a nemo mata. To kaga wannan idan kaga ana rigima a gidanka, to kai ka saye ta araha kuma ka saya ba ma tsada ba. To ana samun irin wannan bambance-bambancen. Akwai wanda zai siyo wani abun kawai ya baiwa wata wacce ya zaɓa, ya hana wata. Ai na taɓa ba da labarin akwai wanda ake suka saita da ita da mijin nata. Idan ya shiga gari ya dawo zai sayo tsire ko balangu, kawai ya bugo mata waya ce to gani nan, gani nan ki ɗan zagaya ban ɗaki. Kawai sai ta zagaya ban ɗaki, in ya zo zai wuce kawai sai ya jeho ta katanga, sai ta ɗauka ita kuma wai ban ɗaki ta je, sannan ku a sai karɓar tsire ta tafi. Wata ran kuma aka samu matsala, ko wayar ta ce a silent bata ɗauka ba ko a kashe take, ya kira ya ji shiru. Wani lokacin kuma an saba flashin zai in yi flashin ta sani sai ta tafi ban ɗakin. To rannan yayi flashin ba ta kusa da waya, ita kuma wacce ba a biya ɗin ta je ban ɗakin. Tana zuwa aka wurgo ta daga ƙunhin leda. Asiri ya tono. To me ya kai ka? Tunda dai kuɗin nan ka riga ka zare shi, ka ɓatar da shi, ya gwara ka zo ka kawo ka a baje ta a faifai kowa a bashi. Eh, kaga an zauna lafiya. Allah subhanahu wataala ce fala tamilu kullal maili, kada ku karkata karkatawa gaba ɗaya zuwa ɗaya daga cikin matanku gaba ɗaya, a ce ka tattare kawai kai akan wannan kake. Fatadharuha kal mu'allaqa, ita kuma ɗayar ka batta kamar ratayayyar jaka, ba a so ka batta kamar jaka ratayayya, traveling bag kenan, wacce ba ta da amfani sai za a yi tafiya. Ni yanzu rabona ma da na nemi inda jaka take, ni har na manta ma, saboda tsabar ita jaka ba ta da amfani sai za a yi tafiya. Saboda na daɗe ban yi tafiyar da zan yi sati ba ma, shi yasa ban ma san inda jakata ma take ba. To duk wanda ya maida matarsa ɗaya ya maida ta kamar ratayayyar jaka, to ya cuce ta fa. In ka ga amfaninta sai in za a yi tafiya, za a yi wani abu ya taso, matsala ta taso. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in tuslihu wa tattaqu, in kuka yi sulhu a tsakankaninsu kuka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah kana ghafurar rahima. To Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance mai gafara kuma mai jin kai, mai rahama kenan dangane da abin da kuka yi na karkata ga waccan din. E, bayan da ka karkata ga waccan, to yanzu ga ƙofa, ga dama Allah ya baka, kana da damar da za ka yi sulhu a tsakankani, ka ce to ka zauna, ka zaunar da su, ka ce a yafe maka abin da ka yi, ka tuba. Ita ma ɗaya da ka cuta ka ce ta yafe ma, ka nemi gafarar Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta maka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati. Idan kuma abin ya titira ya kai ya kawo har ta zamto dole sai an rabu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to shikenan wannan rabuwar idan kuka rabu din kowa Allah zai iya wadata shi daga cikin falalarsa. Wataƙila idan ka rabu da ita kai ka cuce ta, to sai ta je ta samu wanda ya fi ka alkhairi, wanda zai kyautata mata. Kai kuma ka zo ka auro wacce za ta kuntata ma kai ma. Ko kuma idan gaba ɗayan ku kuna cutuwa ne da juna, in kuka rabu kowa sai Allah ya haɗa shi da wacce za su zauna lafiya. Ita ta auri wanda yake santa su zauna lafiya, kai ma ka auri wacce za kake santa don ka riƙe ta da mutunci ka zauna lafiya. Wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah subhanahu wata'ala mai yalwa ne sannan kuma mai hikima ne. To a ƙarƙashin wannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙarƙashin wannan ayar da yake cewa fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fifita Nana Aisha ya nuna ita ya fi so a cikin matansa.
Da kansa ya addu'a yake cewa Allahumma hadha qismi, ya Allah wannan nihi ne kaso na fi ma amliku, cikin abin da zan iya mallaka. Fala talumni fi ma tamliku wala amliku, ya Allah kada ka zarge ni akan abin da kai kake mallakin sa, ni kuma bana mallaka sa, ma'ana zuciya ke cewa abin da zan iya yi a fili ne musu, amma zuciyata ta ki yadda a ce na daidaita su, dole sai na fifita wata a raina, na ji na fi son wata. Kuma wannan ba ma ga mata ba, ko mutane ne suka haɗu sama da 10 ko guda uku ne, ba ma matanka ba, ko 'ya'yanka ko wasu abokanka, ko dai ma waye, ko tafiya ce ta haɗa ku da waɗansu mutane, ko ƙaƙa suke, in Allah da ka ji a ranka ka fi son wani da waɗansu, sai ka ji ka fi son mu'amala da waɗansu akan waɗansu. Wannan haka ɗabi'ar ɗan adam take. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Ubangiji, ni dai ga abin da na kasafta a kankaninsu na adalci, wannan hi zan iya mallaka na yin abu na zahiri, rabon kwana kowace zan je ɗakin ta iya adadin kwanan da ake na yi. To amma ya Ubangiji, abin da yake zuciyata kai kake mallakin sa, Allah kada ka zarge ni da wannan. Shine Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. To ai dama ba ku isa kun daidaita matanku a zukat soyayya da kuke wa matanku ba a zuciyarku a ce 100%, ko da ka yi haka kwaɗayin hakan ba zai yi ba. Amma dai abin da ake so, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, kada ka karkata zuwa ga wata, ita kuma waccan ka batta kamar ratayayyar jaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira ya ce man kanat lahu imra'atani, duk wanda ya kasance yana da mata guda biyu, famala ila ihdahuma, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin su, jaa yawmal qiyamati wa ahad shaqqaihi saqitun, zai zo ranar alkiyama da rabin jikinsa duk a shanye. Miskinin lahira kenan. Dama miskinan lahira guda uku ne, musakai na lahira. Wannan in dai ka gan shi to hi miskini ne. Na farko, wanda yake cin riba, kuɗin ruwa, dukiyar, kuɗin haram kenan, kuɗin ruwa ake ce masa ko riba. Shine wane ya baka, ka baiwa wane ₦1000, ka kafa masa sharaɗi idan zai dawo maka ya dawo maka da 1,100 ko da 200, ko kuma ka sayo abin 1,000 ka zo ka ce ai 1,200 ka saya, nan ka 1,000 ka saye shi don ya ƙara maka. Duk wannan riba ce, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Duk wanda suke cin riba an sun tashi alkiyama za a gansu suna tangal tangal kamar ƴan maye. To wannan tangal tangal din, kana ganin mutum yana layya to kamar ya sha giya yana tangal tangal a ranar lahira, to ka ga maciyin riba kenan. Sai kuma wanda ya karkata zuwa ga wata daga cikin matansa, to shi ma an kaga mutum da shayayyen bari mai paralyze kenan a lahira, kaga mutum yana tafi barinsa gaba ɗaya a shanye, to kawai kana ganin sa ka gane cewa wannan mutum ne wanda yake da mata sama da ɗaya amma ya fifita wata a cikinsu. Ko kuma kaga mutum ya tashi a ranar alkiyama fuskarsa babu komai, ƙwarangwal, ba abin nan, ba fata, ƙwarangwal ɗin fuska. To wannan su ne waɗanda suke roƙo a nan duniya, maroƙa ke, masu roƙo kenan, wanda suka mai da hihi ne sana'a su, ne abincinsu. To su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za su tahi fuskarsu babu nama. Kaji waɗannan mutane guda ukun su ne miskinai na lahira kenan. Allah subhanahu wataala ce wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima. Ay wa in aslahatum fi umurikum, in kuka wato gyara lamuranku, wa qasamtum bil adali fi ma taniluna a fi ma tamlikuna, sannan kuka yi rabo na adalci cikin abin da kuka iya mallaka, wattaqaitumullaha fi jami'il ahwal, kuka ji tsoron Allah a dukkan halayenku, gafarallahu lakum ma kana min mailin. Allah subhanahu wataala zai gafarta muku abin da ya kasance na wannan karkatuwa da kuka yi zuwa ga waccan, ila min mailin ila ba'dhin nisa'i dun al-ba'd, zuwa wato ga matan da kuka karkata a gare su kuka bar waɗancan. Wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. Allah madaukakin sarki ya ce in kuwa wato aka rabu, to.
To Allah madaukakin sarki zai iya wato haɗa kowa da rabansa. Allah kuma ya kasance yana da yalwa kuma sannan mai hikima ne, ma'ana wasi al-fadl al-azim al-mannun hakimun fi jami'i af'alihi wa aqdarihi wa shar'ihi. Ya kasance mai yalwa ne, ma abocin falala, falala mai girma, sannan kuma mai hikima ne cikin dukkan ayyukansa da kuma duk abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara. A gaba sai Allah ya ce walillahi ma fis samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Na'am. A dangane da zamantakewa kuma, kowa abin da ake buƙata ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin matansa akwai wacce ya fifita, wacce ya fi so, amma har abada ba matansa ba su taɓa ganewa ba in ya tashi yin al'amura wadda yake duk na haƙƙinsu ne. Hatta tsakaninsa da sahabbai, in Annabi yana tare da wani daga cikin sahabbansa, sahabin da suke tare da annabin sai yake ɗaukar kamar shi Annabi ya fi so. Sannan idan ya je yana mu'amala da wancan, shi ma wancan ya ga kamar shi aka fi so. Ka ji haka ake so ka gabatar da mu'amala ka daga kowa. Duk wanda za ka yi mu'amala da shi ya gane kai wani ne ya fi so, a kasa gane kanka, ka zama kuli-kuli duk inda ka faɗi gaba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allah madaukakin sarki yana ba da labarin cewa shi ne malikus samawati wal ard kenan, wa annahu hakimun fihima. Shi ya mallaki sammai da ƙasai kuma shi ne mai hukunci dangane da su. Ma'ana ma fi samawati wa ma fil ardi, duk wasu halittu wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba a sama, duk mallakar Ubangiji ne. Balle kuma a ƙasa su ma na can ƙasan ƙasa da kuma abin da yake kan doron ƙasar wanda kake iya gani da wanda ma baka iya gani, mallaki ne na Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma Allah subhanahu wata'ala shi yake da iko a yadda zai yi abin da ya ga dama da wannan halittu nasa, domin nasa ne. Kamar yadda su waɗancan wawayen na Amerika suka ce Allah ba shi da komai, ya nuna musu ashe shi ne ma mai komai din.
Wata mata fito ta ce wai ita wai Allah ba shi kuma da su ba su yarda da akwai Allah ba.
Eh, taro suka yi a Amerika, suka ce duk wanda yake wannan filin taron yana da manya-manyan gida a Los Angeles, wannan birnin. Amma ga hihi Allah da ake ta tutiya akwai shi, shi ya mallaki komai da komai, amma ba a ga gidansa ba. Wai Allah ake gaya wannan. Su ba su ma san cewa wannan inda suka yi ɗan tsibirin da suka yi ginin ba wani ɗan yanki ne na Ubangiji ya ba su dama. Sai suke ganin sun yi ƙasaitar da ma Allah ma bai isa ba. Shi ne fa a cikin satin nan Allah ya aiko da wuta ta dinga babbake, sai da ta ƙone birnin gaba ɗaya. Duk wani wanda ake ji mai kuɗin duniya, masu kuɗin nan na duniya, duk gidajen sun ƙone. Allah subhanahu wataala ce wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum. Hakika mun yi wasici ga waɗanda muka ba wa littafi kafin ku, Yahudawa da Nasara kenan. An musu wasici. Wa iyyakum, sannan kuma an muku wasici. Wasicin shine anittaqullah, shine ku ji tsoron Allah. Ma'ana wasainakum bima wasainahum bihi min attaqwallahi azza wa jalla bi ibadatihi wahdahu la sharika lahu. Allah ya mana wasiya wajen kamar yadda yi musu wasiya Yahudawa da Nasara shine mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala Mu mai da shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Idan kuma muka kafirce, mu sani Allah madaukakin sarki shine ya mallaki duk abin da yake samai da ƙasai, kamar yadda ya ba da labarin Annabi Musa ya ce in takfuru antum wa man fil ard jami'a fa inna Allaha laghaniyyun hamid. In kuka kafirce gaba ɗaya da ku da dukkan waɗanda suke doron duniyan nan, to Allah dai wadatacce ne. Kuma daga nan Allah ya ce a wani gun fakafaru wa tawallau wastaghna Allah wallahu ganiyyun hamid. Sun kafirce sun juya baya, amma shi Allah madaukakin sarki a wadace yake, ma'ana ganiyun an ibadihi. Shi Allah madaukakin sarki wato ya wadatu ga barin bayansa, ko sun ƙyale shi a wadace yake. Wa kana Allahu ganiyan hamida. Allah subhanahu wataala ya kasance mawadaci ne, hamidan ma'ana mahamudun fi jami'i ma yaqdiruhu wa yashra'uhu. Dole ne ka gode masa duk abin da ya kaddara da abin da ya shar'anta ma. Duk abin da Allah ya ma mai kyau ne kuma da kyau, ya zama wajibi ka ce masa alhamdulillah. Shi yasa ko mutuwa aka yi ma sai ka ga mutum ya rasa abin da ya fi so duk duniya, shi ne uwa ko uba ko mata ko ɗa. Amma daga an zo an ce maka ya ƙarin haƙuri, sai zaka ce alhamdulillah. Cikin abin da Allah ya shar'anta ma kenan, dole ka gode masa. Ka duba da damunan nan rushe-rushen da aka yi, mutum gidansa gaba ɗaya ya ruguje, ba ya da ɗakin kwana, amma aka ce to ma yana abin da ya faru, ya ce ai sai godiyar Allah. Allah kenan, ganiyan hamida kenan. Ya zama wajibi kawai ka gode masa. Allah subhanahu wataala ya ƙara maimaita waccan magana da ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila. Dukkan abin da yake samai da ƙasai na Allah ne, kuma Allah ya isa ya zamto shine wakili. Ma'ana huwal qa'imu ala kulli nafsin bima kasabat, ar-raqibun shahidun ala kulli shay'in. Shine tsayayye akan kansa, kuma mai kula ne a duk abin da bayi suka aikata, sannan makusanci ne, mai shaida ne akan komai da komai. Allah subhanahu wataala ya ce in yasha'a yudhhibukum ayyuhan nas wa ya'ti bi akharin wa kana Allahu ala dhalika qadira. Ma'ana Allah ya ce idan ya ga dama gaba ɗaya sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya ya zo da waɗansu. Akan haka Allah madaukakin sarki mai iko ne. Ma'ana ai huwa qadirun ala izhabikum wa tabdilikum bi ghairikum idza asaytumuhu. Shi mai iko ne wajen tafiyar da ku sannan ya canza waɗansu waɗanda ba ku ba in kuka saba masa. Ai ne ya ce ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Ku ga ku ana kiran ku ana cewa litunfiqu fi sabilillahi, ku ciyar saboda Allah, ku ba da sadaka, amma faminkum man yabkhal, he ga wasu suna ruwa. Allah ya ce to man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya yi wa Allah rowa, ba duk wanda ya hana, to ba kowa ya hana ba, kansa ya hana. Wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Allah hi a wadace ke, ku ne talakawa, ku kuke nema. Sai Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. In kuka juya baya ma kuka ce ba ku ba Allah, sai Allah ya tafiyar da ku ya canza wasu mutanen wanda ba ku ba, sun la yakunu amsalakum, kuma ba su zama irin ku ba. Yanzu kaga wancan birnin da Los Angeles, ai Allah ya tafiyar da shi, sai dai wani kuma, amma komai an ƙone shi. Wani magabaci ya ce ma huwa ahwanu lil ibad ala Allah idza adaa'u amrahu. Ba wanda yafi kowa kaskanta walakanta a cikin bayin Allah ne wanda ya saba wa umarnin Allah, ya walakantar da abin da Allah ya faɗa masa. Allah ya umarni ka watsar da hito, kai ne kaskantattan kaskantattu a cikin bayi. Allah subhanahu wataala ya ce in yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allah bi aziz. A wani gun Allah ya ce in ya ga dama zai tafiyar da ku gaba ɗaya, yayi sabuwar halitta. Kuma a haka wa ma zalika 'ala Allah bi aziz, ba wani abun wahala ba ne ba gurin Allah. Kun kawai zai ce fa yakunu, kowa ya kasance. Ma'ana wa ma huwa alaihi bi mumtani'in, ba wanda ya isa ya hana shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man kana yuridu thawabad dunya fa inda Allah thawabud dunya wal akhirah. Ma'ana duk wanda yake son wato sakamako Allah ya bahi ya cinye nasa tun a nan duniya, To Allah madaukakin sarki dai shine yake da sakamakon duniya da kuma lahira. Gwara maka nema gaba ɗaya. Ma'ana abin da ake nufi shine ya man laysa lahu himmatun illa dunya, ya kai wanda baka da wani buri, baka da wani taƙidi sai duniya. Sai Malam Ibnu Kasir ya ce i'lam, ka sani, anna indallahi thawabud dunya wal akhirah, a gurin Allah sakamakon duniya yake kuma na lahirar ma a gurinsa yake. Wa idza sa'alnahu min hadhihi wa hadhihi aganaka wa ataka wa aqnaka. Ma'ana idan ka roƙe shi kowanne daga cikin su zai baka kuma ya wadata ka, ya zamto ya mai da kai a matsayin kamamme wadatacce. Shine a cikin Suratul Baqara Allah ya ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. A cikin mutane akwai waɗanda in sun tashi roƙo ta za su ce ya Allah ka ba mu duniya, zallar duniya kawai. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq, ba su da wani rabo a lahira. Ya Allah ya ce wa minhum man yaqulu, amma daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawa, wa qina azaban nar, sannan ka raba mu da azabar wuta. To Allah sai ya yaba waɗannan masu gida biyun, neman duniya da kuma lahira. Sai ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Waɗannan su ne suka rabauta cikin abin da wato suke aikatawa. A wani gun Allah madaukakin sarki ya ce man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi. Duk wanda yake son wato kawai babu abin da yake kwaɗayi sai a wato lahira, Allah madaukakin sarki ce za mu ƙara masa kwaɗayin ita wannan lahira, yayi ta aiki don ya same ta. Man kana yuridu al'ajilata, cikin Suratul Isra'i kenan, Allah ya ce man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhuran. Duk wanda yake son magaggauciya duniya kenan, Allah ya ce ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta mu ba ita, ma nasha'u liman nuridu, kuma abin da muka ga dama wanda muke nufi. Amma Allah ya ce a ƙarshe thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, za mu sanya jahannama ta zamto ita ce makomarsa ta ƙone, mazmuman yana abun zargi, madhuran ana abun walakanta da shi, an jefar da shi can. Allah ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd, kaga yadda muka yi falala shahin su bayan sashi. Walal akhiratu akbar darajatin wa akbar tafdila, amma ita lahira ita ce mafi girman daraja kuma mafi girman falala. Ne a wannan aya Allah ya ce man kana yuridu thawabad dunya, ma'ana musamman ma munafiqai allazina azharul imana li ajli zalika, suka bayyana imanin su dan duniya. Allah ya ce to fa inda Allah thawabud dunya, Allah dai shine yake ba da sakamakon duniya, ma'ana wa huwa ma hasala min al-maghanim wa ghayriha min al-muslimin al-muslimina, ma'ana cikin abin da ake bayarwa na ganima. Shi yasa suka ce su sun yi musulunta amma ƙarya suke wadan samu ganima. An zo yadda za a baiwa kowanne musulmi ganima su ma a ba su. Wal akhirah, to dai na lahirar ma yake bayarwa. Ay wa inda Allahi thawabul akhirah wa huwa maddakaru lahum min al uquba fi nari jahannama wa ja'alaha. Sannan ya tanadar musu sakamakon lahira shine in sun je can, tunda a nan ga abin da suka bayyana ga kuma manufarsu can, to a can kuma ya tanadar musu da azaba da uquba wacce take mai tsanani. Shi yasa Allah madaukakin sarki faɗa ce man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Duk wanda ya kasance duniya ita ce burinsa, ita ce abar ƙawarsa, adan duniya shi ne manufarsa, Allah ya ce nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasuna. Za mu cika masa aikin ta a ciki amma la yubkhasuna fiha, ba zai taba rabauta ba, ba zai taba kuma koshi da ita ba. Allah ya ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. A ranar kiyama waɗannan ba su da komai sai wuta, sannan kuma wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka aikata a nan duniya na alkhairi sai Allah ya bata hi wa batilun ma kanu, duk abin da suka aikata sai ya zanto batacce, saboda me? Ma kanu ya amalu, saboda abin da suka aikata. Shine Malam Ibnu Kasir ya ce wala shakka anna hadhihi al-aya ma'anaha zahirun, lalle wannan aya ma'anarta a fili take, cewa duk wanda ya bi duniya To duniya za ta tafi kan da shi ta kai inda ba zai fito ba, ta jefa shi a rami. Amma wanda ya haɗa da duniyarsa da lahirarsa, to Allah zai haɗa masa duk gaba ɗaya kuma ya bahi duniyar, sannan a lahirar ma ya bahi. Fa inda Allahi thawabud dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon duniya da lahira duk abun sai yake. Wa kana Allahu sami'an basira. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya kasance mai ji ne, sannan kuma mai gani ne dangane da dukkan abin da kuke faɗa da kuma abin da kuke aikatawa. Saboda haka ka aikata alkhairi ka sadu da Allah lafiya, ka aikata sharri kuma ka je ka tarar da abin da ka gani. Saboda haka duk abin da mutum ya aikata shi zai gani, Allah ba zai cuce shi ya ƙara masa zunubi ba, sannan kuma dan Allah yana son sa ba zai ba shi lada ba alhalin bai aikin ladan ba. Dole sai ka yi aiki, Allah madaukakin sarki zai maka. Saboda haka ga zaɓi nan, ko dai ka zaɓi iya duniya ka yi asara, ko kuma ka haɗa biyu ka samu riba, ga duniyar ga kuma lahirar. Abin da ba a so shine ka tsaya a abu ɗaya, ka ce kai iya duniya saboda ita ce magaggauciya, ita kake biɗa, ita kake nema, ka ɓata rayuwarka da gaba ɗaya akan neman ta, akan ta ka ɓace, to wannan ka shiga uku. Amma ka nemi duniyar ka, sannan lahirar ma ba barka a baya ba, to wannan ita ce rayuwa madaidaiciya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ya Allah, ka ba mu mai kyau a nan duniya, sannan a lahira ma ka ba mu mai kyau kuma ka raba mu da azaba. Abin da muka faɗa na daidai muna addu'a Allah ya ba mu ladansa, wannan muka kuskure kuma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.